Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari na yadda rana za ta fito, domin na daga cikin alamomin tashin alkiyama manya bayyanar rana ta mafaɗarta. Yadda ka ga yara za su ga jirgi suna ce ma jirgi jirgi, haka wata ran za ka ji ana ta la ta yamma ta yamma. Annabi ya ce daga ran da rana ta fito ta yamma, to ko imani kai Allah ba zai karɓi imani, kuma ko kai mai imani ne ba za ka ce ga ƙur'anai a karanta ya amfani ka ba. Kawai in ma baka karasa iskancin ka baka karasa. Eh, babu canji. To ran da za ta bayyana za a gaya maka ne? Ba za a gaya maka ba. Wallahi malam, kaga rayuwa? Wallahi kar ka ɗauka akwai wani abu da za ka mori rayuwar nan da shi banda ka yi tanadin haɗuwa da Allah. Wallahi ka yi tanadin haɗuwa da Allah. Babu wani abu cikakke a rayuwa da wai za ka more shi a rayuwar duniya. Duk abin da ka ga an baka, duk kimar abun yana da matsalolinsa. Mace, ka samu mace cikakkiya to ta aljanna ce. Ki samu miji tsayayye, cikakken miji na aljanna ne. Ɗa tsayayye na aljanna ne. Duk abin da za ka yi na aljanna ne. A nan ne aka sa komai 100%. 100%. Saboda haka maganan tanadi na shiri da watan tanadin haɗuwanka da Ubangijinka, wallahi ka ya zama yana daga cikin abun da ka fi komai muhimmantar da shi a rayuwa. Ya zama daga cikin abun da ka fi muhimmantar da shi a rayuwa. Allah ya ce yawma ya'ti ba'du ayati rabbika, ranar da sashin ayoyin Ubangijinka za su zo. Haka ne ko? La yanfa'u nafsan imanuha, imani ba zai amfani wata rai ba, lam takun amanat min qablu, wadda ba ta yi imani ba kafin wannan lokaci. Wai sai da rana ta fito ta yamma tukunna mutum ya ce ya yi imani, Allah ce ba zai amfani ba. Au kasabat fi imaniha khaira, ko kuma ma mai imanin ne amma dai ga wani aikin alkhairi da bai yi ba, to in yayi a lokacin aikin ba zai amfane shi ba. An tsayi da komai, kawai kowa ya jira tashin kiyama. Allah ya ce qul intaziru, ku yi dako. Allah ya ce ka ce musu ku jira, inna muntazirun, mu ma muna jira. A sa ido. Allah ya ce ku sa ido, mu sa ido, a ga me zai biyo baya. To wannan maganan ko mahaifinka ne yake gaya maka, ai akwai abin tsoro, balle Ubangijinka, kuma maganan da gaske ne ba da wasa ba ne. Shi kuma karantaswa, wa'azi da sauransu duka amfaninsa kenan. Ka jin ka gyara, ka jin ka gyara, ka jin ka gyara, ka jin ka gyara. Malam mai ahalari ya ce yana daga cikin alamar taɓewa mutum ya dinga cewa sai Allah ya shirye ni, sai Allah ya shirye ka. To in ya shirye kan kai ba kawai kana zaune ne za a turo mala'ika ya ƙwace sigarin hannunka? Ai kai za ka yar, haka ne ko? Haka ne. Duk abin da za ka yi, ka yi shi da gaske. Ganan kisar ko ayoyin a cikin suratu sad da Allah ke ta bayanin wanda suka yi wannan jinkirin, mutum zai ta nadama, da na yi kaza, da na yi kaza, da na yi kaza. Duk wanda ka je na wannan da daɗin a filin alkiyama ya yi sake da damarsa ne. Kawai abin da malamai suka ce game da rayuwar duniya da wa'adin da Allah ya sa mata, kamar jarrabawa ne a cikin aji. Idan an zo za a yi jarrabawa, akwai lokaci da ake sa ma jarrabawa, ko minti 45, ko awa ɗaya, ko awa ɗaya da rabi, ko awa 2. Idan wannan lokacin ya cika, ko sunanka ne baka sa akan takardar ba, da a zo a karɓa. Kaga kenan ka tsaya ka yi abin da ya dace, ka yi ragewa, amma lokaci na cikawa ba abin da za a fasa. Allah sai ce innal ladhina farraqu dinahum, qara mana ɗaya.
إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون.
Bari mu karanta ta malam. Innal ladhina farraqu dinahum, Allah ya ce lalle waɗanda suka karkasa addinin su, wa kanu shi'an, suka zama ƙungiya ƙungiya. Yana daga cikin mafi munin Cin amanar addini shine raba kan mutane. Annabi ya ce Yahudawa sun kasa addinin kashi 71, Nasara sun kasa shi kashi 72. Annabi ya ce za a yi ta sa son zuciya har sai an kasa wannan addinin kashi 73. Sahabbai suka ce, wacce ce ta tsiran? Annabi ya ce abinda nake kai da sahabbaina, abinda nake kai da sahabbaina. Jama'a mun fahimta? Ka riƙe Alƙur'ani da sunna bisa fahimtar magabata, za ka tsira, za ka tsira. Allah ya ce innal ladhina farraqu dinahum, lalle waɗanda suka rarraba addininsu, suka karkasa addininsu. A suratul Shu'ara ko Shura ne ya ce an aqimu dina wala tatafarraqu fihi.
أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه.
Kabura alal mushrikina ma tad'uhum
كبر على المشركين ما تدعوهم إليه.
Allah ya ce an aqimu dina na daga cikin wasiyar da Allah ya mana, ya ma Annabi Nuhu, ya ma Annabi Ibrahim, ya ma Annabi Musa, ya ma Annabi Isa, ku tsayi da addini, kar ku rarraba addini. Daga lokacin da aka shigo da shirka ko bautan wani Allah cikin addini, raba kan al'umma ya zo. Daga lokacin da bidi'a ta shigo cikin addini, raba kan al'umma ya zo. Amma matuƙar aka tsaya akan abin da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka shar'anta, irin addinin da kake a nan, in ka je China irin sa da ka samu. In ka ga ya rabu, to wani abu daban ya shigo. Mafi kyawun abin da za ka ma kanka adalci, nisantan duk wata hanya ta shirka da hanyoyin bidi'a. Ba yadda za a yi mutum ya tsaya a kansu sannan bai bata ba. Shi yasa Allah ya ce a ƙarshen wasiyar nan, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Allah ya ce lasta minhum fi shay'in, baka tare da su ta ko ta ina. Waɗanda suka raba addinin su, suka farfasa addinin, suka zama ƙungiyoyi daban-daban, Allah ce lasta minhum fi shay'in, baka tare da su ta ko ta ina. Innama amruhum ila Allah, al'amarin su na ga Allah. Fa summa yunabbi'uhum bima kanu ya'malun, sannan Allah zai ba su labarin abinda suka kasance suna aikatawa. To jama'a, sai mu kwana anan. Insha Allah sati mai zuwa za mu kammala Suratul An'am insha Allah. Allah ya muku albarka. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Amin, amin.